Hangen Dala ba shiga birni ba.
To ai Kwankwasiya ne suke da matsala, domin an kafa gwamnati an ƙi taimakon su, yawu ya taru, yadda suka je tofar da yawu suke.
Ya sahale musu su rubuto aikace-aikacen nan su kawo domin ciyamomin nan.
Akwai wasu mutane da suke tare da shi ba masu son ci gaban ƙaramar hukumar Kumbotso ba ne.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Babu mamaki kan yadda ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta dakatar da zanga-zangar da ta shirya gudanarwa a wannan Talata. Biyo bayan wani zama da ƙungiyar ta yi tsakanin ta da sakataren gwamnatin tarayya. Jim kaɗan bayan kammala wancan zama ne kuma aka jiyo shugaban ƙungiyar Comrade Joe Ajaero na cewa sun jingine ƙudurin nasu har sai sun ga sakamakon kwamitin da gwamnatin ta kafa da zai yi taza da tsifa kan sha'anin kaso 50 da kamfanonin sadarwa za su yi wa abokanan hulɗarsu. Wannan dai yana zuwa ne lokacin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke shan yabo ta bakin matasa irin su Lawan Bakanike Ciromawa.
Mai girma gwamnan jihar Kano, kamar yadda kake kwararo ayyuka a Portfolio Local Government, mai girma gwamnan jihar Kano, ka ci gaba da kwararo aiki a Portfolio Local Government. Kawo transformer sama da guda 700. Ka sa sololi a ƙwaryen jihar Kano gaba ɗaya. Ka gyara titukan ƙwaryen jihar Kano cikin yadda Allah. Ka sai akuyoyi an raba ma mata gaba ɗaya na Portfolio Local. Haɓaka noma da kiwo a jihar Kano gaba ɗaya. Abubuwa fa na alkhairai da ba za su lissafa fa a jihar Kano ba, mai girma gwamnan jihar Kano, talakawan Portfolio Local Government sun gamsu bisa ayyuka na alkhairai da kake. Girma ɗan majalisar mu na Kura da Garin Malam, Malam Zakariya kenan, ina ka fito aiki, ina za ka aiki, ina ka tafi aiki. Kai ne gina block block a tsakanin Kura da Garin Malam. Kai ne sa sololi a tsakanin Kura da Garin Malam. Kai ne tashi a majalisa ka buki ƙirji ka farfito da Kura da Madobi Garin Malam. Wai insha Allahu talakawan Kura Garin Malam insha Allahu za su ragargaza ma ƙuri'a fa ka koma kan kujeranka cikin yadda Allah. Talakawan Kura Garin Malam suna goyon bayan ka dubu bisa dubu. Wannan empowerment ɗin da za a yi a cikin fatalakawan da Kura da Garin Malam za fa ku rabota da abubuwa na alkhairi cikin yadda.
Ba wai ga Lawan Baka nake Ciromawa ba, shi ma dai Haruna ɗan baban nan Kibiya cewa yake gwamnan na yi wa Kanawa abin da suke da buƙata.
Dubi ƙananan hukumomi yanda yake gudanar da aikin aikace-aikacen alkhairi ya kankama, to ya zama wajibi mu zo mu yaba masa domin yana aikace-aikacen alkhairi wanda hannu zai taba, kafa za ta taka, har ido ya gani. To ya zama wajibi mu yaba masa domin 'yan gaza gani da kuma 'yan hasadar da suke ganin cewar Abba Kabiru Yusuf yana aikace-aikacen alkhairi suna ta suruta surutansu. Kwana-kwanan nan ya bijiro da aikace-aikacen kwatas-kwatas na ƙananan hukumomi 44 local government, ya sale musu su rubuto aikace-aikacen nan su kawo domin ciyamomin nan su koma sakatariyar ƙaramar hukuma su zauna don su gudanar da aikace-aikacen alkhairi. In yabawa zakakarin kwamishina na Abdul Jabbar Garko, kwamishinan ƙasa da safiyo, da inda Abba ya ɗauka basa ya ajiye, shi ma haka yake gudanar da aikace-aikacen alkhairi domin ya ciyar da ma'aikatarsa gaba. To alhamdulillah, laya ta kyan ribi. Yanzu kwana-kwanan nan wannan kwamishina ya tafi karamar hukumar Bebeji a unguwar Dankali, yana gina musu katafaren masallacin Juma'a a mazaɓar Gwarmai. To Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi, laya ta kyan ribi. Abdul Garko, muna kiranka da ka fito mana sanata na Kano ta Kudu domin ka cika cikakken gwarzo. Ba a taɓa kwamishinan da ya saka ƙasa da safiyo a kan saiti kamar Abdul Jabbar Garko ba. Da wannan nake so in yabawa ciyaman ɗina na ƙaramar hukumar Kibiya, Awwalu Tarai. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi da yanda ka gyara ƙaramar hukumar Kibiya, da kai da ɗan majalisar ka na jiha Garba Fammar Dambu mai hawa da yawa.
To da yake Haruna ɗan baban nan ya gangaro da mu ƙaramar hukumar Kibiya, ya sanya Honorable Bashir Dalhaka Huke barranta kansu daga wasu kalamai da tsaffin 'yan takarar kansila suka yi.
Wannan jawabi da suka yi, kasan kowa ana cewa wani ra'ayi ne wanda ba mu san me suke nufi da hakan ba, kuma wannan abu ne sun yi shi bisa kuskure kuma akan kuskure suke.
Neman haƙƙi ne fa.
A'a, ba ta nan ake neman haƙƙi ba.
Wace hanya ya kamata su bi su nema haƙƙinsu?
To ai ba su ce a gyara ɗin ba.
Anya ko dai ba a saurare su ba?
Ba su ce ba.
Sun ce fa duk inda suka je ma da baki ake nuna su.
Shi tsarin Kwankwasiya ba haka yake ba. Tabbas na da yaƙinin cewa ba su bi ta hanyar da ya kamata a gyara ba.
Shi tsarin Kwankwasiya akwai hanyar da ake biyowa ka isar da saƙo ne?
Tsarin Kwankwasiya muddin an ɓata ma ka je ka nemi hakkinka, za a bi ma hakkinka.
To ai ga misali sun ce akwai waɗanda ba su cancanta ba su aka ba wannan damammaki, su kuma sun cancanta.
Duk wanda ka gani ya cancanta ne, kuma Allah ya ƙudurta haka. A dunkule ina tare da tsarin Kwankwasiya daga sama har ƙasa, kuma muna tare da mai girma memba na dindindin, Honorable Garba Shehu Fammar.
Na dindindin kuma?
Na dindindin.
Ai wani ya karɓa shi ma.
Na dindindin ne wannan.
Kalaman na Bashir Dalhakahu ya yi daidai da na Mika'il Jibril Dirba, wanda shi ma ke cewa suna biyayya ga tsarin Kwankwasiya.
Mun yi kiraye-kiraye a gare su da farko zuwa har wannan abubuwa suka faru, muka ji da kunnen mu ma a gidan rediyo, ba su daidai ba, sun yi kuskure. Domin me? Shugabannin namu 100% suna yin duk abin da ya kamata, masallaci, kamsu salawati, bohol, waye, duka suna yin abin da ya kamata.
Sun ce fa da yawunku suka je suka wannan kalamai.
Ba gaskiya ba ne wannan, suna yaudara kansu ne. Mu muna na a jam'iyyar mu ta NPP mai littafi.
Ai su ma sun ce suna nan a jam'iyya, ba za su fita ba, amma suna so a yi daidai ne a tsarin tafiyar.
Wannan zance suke, suna jam'iyya mai kayan gwari. Wannan wani
Akwai bambanci ne a jam'iyyun guda biyu?
Bambance bambance kai.
Ai an ga wai sunan jam'iyyun duka ɗaya ne ga misali.
No, wannan wata haya aka ɗauke su ta daban suka faɗi sarransu. Muna tare kuma da tsarin shugabanci, muna tare da shugabanninmu irin su Honorable Garba Shehu Fammar, irin su Adamu Aliyu, irin su mai girma shugaban karamar hukumar mu Awwalu Alhassan Tarai, muna tare da jagoran mu shi ma Hanza Musa Dirba.
Alkawari aka yi muku na za a yi muku wani abin kenan nan gaba?
Ba wani alkawari da aka yi mana. Mu dama jam'iyyar nan mu ne jajirtattu a cikinta, an san waye mu, mu ko muna yin abin da ya kamata, kuma muna nan muna biyayya da gwamnati.
Za a ci gaba da zama ana cin aƙida kenan.
In Allah yarda muna nan tare da gwamnati.
Da batun na Mika'il Jibril Dirba za mu leƙa ƙaramar hukumar Bunkure, inda SA Balaraba Ozil ke cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Duk inda ake kiran mai gidanmu watan Honorable Kabiru Alhassan ya kai, an ce masa zarumi kuma zarumin, an ce masa tarakin ranazan wuya kuma haka ne. Watan duk wata kyauta da wani wanda yake ci ya yi ta ko ya yi ko ina kan yi, watan Honorable Kabiru Alhassan shi ya yi gaba ma ya yi nisa. Kyautar kuɗi ake magana, Kabiru ya daɗe da ba da kuɗaɗe daga kan miliyan sama da miliyan 100,000, 500,000 kan maganar fili, an bai wasu filaye tun shekarun baya. Magana ko rabon motoci ko babura, duk wannan Kabiru Alhassan ya zama wannan ruwan dare ba dare ba rana. Maganar jari ko tallafi, yau ƙauye in ba ku da wanda za ku shiga da mota, yau Kabiru Alhassan ya gyara ƙauye, an yi titi ya shiga, an shiga, mutanen ƙauyen suna iya shiga da motoci masu je su fito. In gari ba shi da asibiti ko masallaci, wata Kabiru Alhassan duk wannan a yankin namu an musu, kuma an musu asibiti, an ba su malamai, an ba su ilimi, sun zama masu yancin kansu. To yau Kabiru Alhassan fa yau fa ya ƙure kyauta. To yau ga wasu malam, yau ga wasu mutane da izaɓa mutum gurin kimanin 20 wanda su ma a wannan karo sun ƙara bauta da tafiya umara. Wayannan mutane ina taya ku murna, ni Bala Uzurin Kuri, Allah ya kai ku lafiya ya da ku lafiya. Wayannan mutane ku gode wa Allah, kun mutum 15 na san a yanzu akwai bizar sa a hannu ta zama ready. Akwai mutum biyar wanda su kuma nan da gobe ko zuwa jibi ko yau za a iya cewa an kawo ragowar wannan biza ta mutum biyar. Mutum 20 ɗin haka za a ɗunguma gaba ɗaya tafi ƙasa mai tsarki. In kun je addu'a ta farko ku gode wa Allah, kuma ku gode wa Kabiru Alhassan, kuma ku yi fatan alkhairi. Allah ya ubangiji, Allah sa yadda ya faranta muku, Allah shi ma ya faranta masa, ya ci gaba da faranta masa. Ku gode wa mai girma gwamnan jihar Kano da datacce dan amana. Da haka mu dai alhamdulillah mai gidanmu ya kai mai gidan fitar da mutane kunya.
To amma Balaraba Ozil na cewa san barka ne a gabar da Abubakar Waradu Sheka ke wani jajen siyasa ga ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam.
Yau da a ce kun zaɓi Musa Ilyas Kwankwaso, Allah ya tabbatar da shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, da kun ga yadda ake taimaka al'umma. Honorable Musa Ilyas Kwankwaso tun da ya fara mulkin siyasa yake taimakan mutane. Musa Ilyas Kwankwaso ya sayo mutane gida, ya biya mutane kuɗin haya, ya ba mutane filutai, ya kai mutane umara, ya kai mutane haji. Billahi lazi la ilaha illa huwa, dukiyayyaka da Musa Ilyas Kwankwaso, ka san Musa ya taimaki al'umma, ka san Musa mai gina mutane ne. Yau da a ce a karamar hukumar Kura Madobi Garin Malam Musa Allah ya tabbatar da shi, da kun ga yadda ake taimako. Kowace local government empowerment ɗinta daban zai yi. Musa ba shi da asara, kowace local government ya kawo babur 500 biyar, Musa ya kawo inji na ban ruwa, Musa ya kawo inji na taimakon al'umma da za a taimaka, ya bada jari, ya tallafa mutane. Musa Ilyas Kwankwaso zai gina makaranta, zai gyara makaranta, zai kasa babban asibiti, zai kuma gyara tsofaffi. Kuma wannan kujera ta Musa Ilyas Kwankwaso, albarkacin annaba a gurin Allah, Wannan haɗe da Jama'are tana nan zuwa, mu ci gaba da addu'a, mu kwantar da hankalinmu. Billahi allazi la ilaha illa irin su Musa su ne ba sa gushewa a siyasa. Musa Ilyas Kwankwason nan taimakon al'umma ka kake, kana taimakon yaranka, kana ɗaya daga cikin kwamishinonin Ganduje mutum biyar wanda suke tallafa yaransa, kana ɗaya daga cikin kwamishinonin Malam Ibrahim Shekarau mutum biyar wanda suke tallafa mutanensa. Musa Ilyas Kwankwaso kaf Madobi ba wanda isa ya kare kai a Madobi. Garin malam kakannin kare zaka ci garin malam kuran nan taka ci.
Sai dai kuma Abubakar Waradu Sheka za a iya cewa ya yi sara a kan gaba, domin kuwa sarkin yaƙin Honorable Yusuf Datti matashi Mubarak Ɗahir ƙauren mata ya shigo da faɗin sun gani a ƙasa dangane da wakilcin Kura, Madobi da Garin Malam.
To ai bakanike kayi gaggawa, kuma waɗannan ƙananan hukumomin da kace ba a yi komai a cikin su ba, ai shi Honorable Yusuf Umar Datti Kura ya san cewar waɗannan ƙananan hukumomin su suka zaɓe shi, kuma yana ji al'ummarsa ne, jama'arsa ne, mutanensa ne, kuma yana alfahari da su. A hankali kowace ƙananan hukuma Madobin nan za a je a yi mata, Garu Malam ita ma za a je a yi mata. Kamar da kake maganganu, Honorable Yusuf Umar Kura ya yi abubuwan da ya cancanci a yi godiya, a yaba mushi. Yanzu a Garin Malam naka da kake magana, ga ajujuwa nan da ya guda shida a yanzu haka an je an kai musu kujeru na zamani. In ka je ka gurin kai da kan kasan Honorable Yusuf Umar Tukur ai abin a yaba mai, abin a gode mushi ne. Ga gada nan da aka zo aka yi a gura zanna aka zo nan Garin Malam nan aka yi. Har yaushe kai gudun da ka fara haki lawan baka nake ciro ma wannan tarin da kake magana akwai due process a kanta. Nan ba da jima ba za ka ga injiniyoyi sun zo sun fara aiki akan zuwan mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Wani abu ne na farin ciki, na alfahari a tare da mu, sakamakon a cikin wannan taron da ake kowa cewa yake 4 plus 4 ɗan Datti, 4 plus 4 Honorable Yusuf Umar Datti Kura. Wannan babun alfahari ba ne a wurin mu. To dan haka a matsayina na sarkin yaƙin Honorable Yusuf Umar Datti Kura, ba gudu ba ja da baya, duk wanda zai zo ya taba kimar Honorable Yusuf Umar Datti Kura ko muhibbarsa a siyasance, sai yadda ƙarfin mu ya ƙare.
Mubarak Ɗahir ƙauren mata kenan daga ƙaramar hukumar Madobi. A makwabciyarta kuwa ƙaramar hukumar Kumbotso, an jiyo Hassan Mekaji ɗan jeri mana cewa san barka dangane da shugabancin yankin.
Tun da ake ciyaman ba a taɓa ciyaman na ƙaramar hukuma wanda ya kawo aiki na raya ƙasa ba, na taimakawa talakawa a ƙaramar hukumar Kumbotso saboda shi.
Bai yi wuri ba a yanke wannan hukuncin.
Ai mai girma ɗan jarida, wannan bawan Allah daman ya saba kwamaran ne akan haka ita, kuma mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya da ya ɗaga duba nauyinsa ya ɗauko mana shi, kuma ya iya sirrin domin ya yi aikace-aikace. Ɗaya daga cikin aikinsa, ko jiya ya ba da tallafi irin na scholarship mutum ɗai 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 guda 1,100 a cikin faɗin ƙaramar hukumar Kumbotso, lungu da saƙo, mazaɓa 11. Ina baranta kaina daga wani shugabancin ƙungiya da na ji a ƙarƙashin wani ɗan corin siyasa wanda duro Kwankwasiya taka ana ce masa Musubawu Ciranci. Ba na tare da shi, ina cikin shugabancin ƙungiya ta wannan wanda yake Rabi na Rabi'u da sakataren sa Ibrahim Ilimi na ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan bayan Allah jajirtattu ne, su suka yi gwagwarmaya, su suka muka sani a ƙaramar hukumar Kumbotso a ƙarƙashin wannan fafutuka ta 'yan rediyo, a ƙarƙashin taimakawa al'umma lungu da saƙo na bayyana aikace-aikace na wannan gwamnati tamu mai albarka.
Ba wai ga Hassan Mai Kaji ba, shi ma dai shugaban ƙungiyar Kumbotso Media Broadcasting Vanguard, Rabiu na Rabiu, cewa yake Kumbotso ta yi tsaf.
Wannan biki na bawa ɗalibai scholarship mutum 1,100 wanda zababben shugaban karamar hukumar Kumbotso, Honorable Abdullahi Gali Basaf, ya ɗauki nauyi, ce ya ɗauki ɗalibai sama da dubu da wani abu ya biya musu kuɗin makaranta har su gama. Wannan ba ƙaramin aiki bane. Dole mu jinjina wannan shugaban karamar hukuma tamu, Honorable Abdullahi Gali Basaf, duba da irin wannan namijin aiki da yayi. Ka san wanda ya san darajar ilimi shi yake ba ilimi muhimmanci. Shi yasa a karamar hukumar Kumbotso ko ina yanzu gashi na an fara gyaran makarantu domin sanin darajar ilimi, da kuma wa'annan ɗalibai da aka ɗauki nauyin su, idan Allah Ubangiji ya ba su iko suka gama, za su samu dama su ma su zo domin su koyar da al'ummar karamar hukumar Kumbotso. Kuma alhamdulillah, ɗaliban nan an ɗebo su daga dukkanin mazaɓu 11 na faɗin karamar hukumar Kumbotso. Iyayensu ba masu ƙarfi bane, kuma alhamdulillah wannan shugaba namu ya zo ya ɗauki wannan nauyi ya rage wa iyaye nauyi. Wannan ba ƙaramin abin alfahari bane, kuma ba ƙaramin gagarumin aiki bane. Sai mai hankali da lissafi zai san irin namijin ƙoƙari da mai girma zaɓen shugaban karamar hukumar Kumbotso yayi, wanda wannan babban koyi ne ga shugaba Madugu kuma na ɗarika Kwankwasiya, Injiniya da Musa Kwankwaso, wannan da kuma koyo ga shi mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dole mu jinjina wannan bawan Allah. Muna ƙara godiya al'ummar karamar hukumar Kumbotso, ko ina farin ciki ake ana annashuwa, garkuwan ilimin karamar hukumar Kumbotso.
Kalaman na Rabiu na Rabiu ya yi daidai da na Ibrahim Hamas Flyover, wanda shi ma ke nasa banga shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
Mai zuba ayyuka na ci gaban karamar hukumar Kumbotso, Allah ya ma albarka. Domin tun daga kan harkar ɗalibai, harkar lafiya, tituna, wannan zababben ciyaman, Allah ya ma albarka. Abubuwan da kake mutanen Kumbotso mun gamsu, mun ce well done. Da wannan nake yabawa Alhaji na Goda, dan gwagwarmaya, dan kishi, dan daraja. Duk da na ji wasu 'yan kan katanga ko kuma matattun 'yan jam'iyya wanda ba 'yan aƙida bane na gidi, 'yan gurguzun aƙida, suna wasu gutsuru tsoma. To Alhaji na Goda duk abin da zai a jam'iyyance mu mun yafe mai yayi, sai da sanda muke neman agaji ga Rabbul Izzat, Alhaji na Goda ya ba da lafiyarsa, tunaninsa da kwakwalwarsa domin samun ci gaban Kwankwasiya. Yana wa mai girma zababben balaraban gwamna biyayya, yana yi wa madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya biyayya. Sai da haka duk wani wanda zai kalubalance shi ƙarya yake, kowa shi. Da wannan kuma nake ƙara jinjina na mama, Allah ya ma albarka. Abubuwanka da kake taimaka 'yan jam'iyya to yana tafiya ka'in da na'in. Sannan Rufa'i na Hanga sanata, Allah ya ma albarka, baka laɓe sitira kake al'amuranka. Daga ƙarshe ina yabawa Aminu Zof dodon mukiya Kwankwasiya, wanda Allah ne ke bada mulki, in ya baka sai dai mutum ya kalla.
To amma Ibrahim Hamas na wannan yabo ne lokacin da Ala Abdullahi Ona ke cewa hankali da rami game da makusantan shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
Wanda yake gudanar da ayyuka na kirki na mahimmanci 100%, muna yaba masa akan haka. Amma muna so mu sanar da shi akwai wasu mutane da suke tare da shi gefe da gefe, wanda mutanen ba masu son ci gaban karamar hukumar Kumbotso bane, da aka yi takatsantsan da su, ya nuna masa aƙida tasa ta gaskiya ce, ta karamar hukuma ce, ba ta wani mai son kai kowa shi. Ina so in amfani da wannan dama kuma in sanar da wani shugaban direbobi ko wata ƙungiya wannan mu muna daga cikin wanda ya rantsar da mu tashar rami, ya raba tashar ramin kashi biyu, yamma da gabas, ya rantsar da mu. Akwai Sanabe, akwai Alhaji Muntarin Unguwa Uku, akwai ni Al'ona, akwai Tantan, akwai Jibrin. Irin mu muna da yawa. Ya karɓi kuɗaɗen mu, kuɗaɗe kuma masu nauyi, bai ba mu shaida ba, kawai illa rantsar da mu da aka yi, aka ba takarda, kuma ya karɓi takardar ka ba ya karɓi takardar. To muna so ya zo ya bayani wannan kuɗaɗe gwamnati aka bawa ko shi ya amfani da su, ko kuma mu a dawo mana da kuɗin mu, ko kuma mu kai shi gaban alƙali. Kuma ina so in sanar da ita ƙungiya ta da ake ta direbobi ta union, wai shi wannan yaushe izo cikin union din ma har ma zai zo yana mu'amala, yana kodan mutane, yana ɓata ta, kuma suna ji suna gani, wai ina suke nema su ba zo su duba su ga meye matsayinsa cikin wannan ƙungiya ba? Da haka mu ba mu yarda da wannan ba.
Ali Abdullahi Ona, shugaban Option A daga karamar hukumar Kumbotso. Kuma gabanin mu bar karamar hukumar, an jiyo ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da garin Malam ta kai wata ziyara ga shugaban kasuwar 'yan lemo ta Na'ibawa, har ma shugaban ƙungiyar Dan Muji Suya Gora ke wasu kalamai.
Wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Media Forum, kamar yadda muke taya gwamna aiki da mai girma jagora injiniya sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau wannan ƙungiya mai albarka ta yi tattaki zuwa wajen CK ciyaman na Na'ibawa, musamman da muka ga yana gwagwarmaya tsarin Kwankwasiya, wanda yake tun lokacin da ake kamfe yake ɗauko dukiyarsa da kuɗinsa yake kashe a wannan tsari namu na Kwankwasiya. Muka yi tattaki don mu kawo mai ziyara kuma mu duba mu ga yanayin da kasuwa take ciki, musamman da ke shidimtawa al'umma, ba ma 'yan kasuwa ba, duk wanda yake shigo wannan kasuwa ko a hanya. To wannan rabu CK ciyaman ɗin Na'ibawa 'yan lemo, to mutum ne dan gwagwarmaya wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya kamata dai da zai a kira CK ciyaman na kasuwa na Na'ibawa na 'yan lemo a zauna da shi domin a tabbatar da cewa an tambaye shi menene abin da kasuwar shi ta buƙata. Domin wannan rabu ciyaman CK ciyaman Na'ibawa 'yan lemo mutum ne dan gwagwarmaya, musamman yadda muka zo muka shiga kasuwar nan muka zagaya muka harka ake yi ta gwari da abubuwa daban-daban a wannan kasuwa, amma cikin hukuncin Allah bisa jajircewar shi da mataimakansa za ga wannan kasuwa ana zama lafiya. Kuma dukkan wani abu da aka ce ya gifta ko asara ko wani abu aka san haka, za ga ciyaman CK ciyaman na Na'ibawa 'yan lemo yana iya iya wasu a gan ya ga tabbatar da cewa ya salban din dukkan wani abu da yake faruwa a wannan kasuwa. To mai girma gwamna ya kamata dai da za a yi wannan rabul mai girma CK ciyaman na kasuwa Na'ibawa na 'yan lemo irin su ne kamata a sa a gaba, domin su ne za su kawo abubuwan da ake buƙata a jihar Kano.
Kammala jawabin Dan Muji Suya Gora ke da wuya, sai shugaban kasuwar ta 'yan lemo Safiyana Abdullahi Sike ya yi nasa jawabin.
Alhamdulillah, mai girma gwamna ya san wace irin gudunmawa kasuwar 'yan lemo ta bayar. Mai girma jagora ya san wace irin gudunmawa kasuwar 'yan lemo take bayar tun da aka ƙirƙiri Kwankwasiya. Mai girma jagora duk lokacin da ya zo wucewa kasuwar 'yan lemo zai tsaya a gaisa da al'umma, a gaisa da masoya. Kuma a matsayin mu na shugabanni wanda mun wannan da zuwa wannan gwamnati tamu muka je mun yi murna iya bakin ƙoƙari, mun yi abin da ya kamata. Bayan an yi gwagwarmaya ta shari'a an gama, mun yi irin hidima, mun yi walima a wannan kasuwa, kuma mun yi rubuce-rubuce irin wanda ya kamata da ganin.
An taimaki al'umma wannan kasuwa, domin alhamdulillah mutanen al'umma wannan kasuwa suna sa ido su ga me gwamnati za ta yi musu. To muna kyakkyawan zato mai girma gwamna zai kula da al'ummar kasuwar 'Yan Lemo. Muna kira ga mai girma gwamna a duba kasuwar 'Yan Lemo, a duba al'ummar kasuwar 'Yan Lemo, suna da buƙata a kula da su, a yi tallafi, a masu wani ayyuka wanda ya kamata al'umma za su gani su duba. Muna da buƙata ta security light a wannan kasuwa, mai girma gwamna. Sannan akwai drainage, akwai ciko da muke da buƙata da shi a wannan kasuwa ta mai albarka, wanda muna kyakkyawan zato insha Allah mai girma gwamna zai kula da mu, zai mana abin da ya kamata a kasuwa.
Safiyanu Abdullahi Sike kenan, shugaban kasuwar 'yan lemo ta Na'ibawa. A ƙaramar hukumar birni kuwa, Aminu Filas Tukuntawa, lakabin zakin Kwankwasiya ne ke yabo game da yadda ya ce al'ummar yankin na darawa daga jagororin ƙaramar hukumar.
Sanata na Rufai Sani Hanga, bisa rabon rabo da ake ta yi na alkhairai, mashina, motoci, ba dare ba rana. Ke sanatan Rufai Sani Hanga mutum ne wanda yake kishin al'umma. Muna jinjina masa, muna yaba masa, duk da cewa layi bai zo kanmu ba, dama mu ba ta tamu muke ba, ta ayyu al'umma muke. To ina ƙara yaba masa da kuma taimakon Samir Hanga, jajirtaccen ɗa mai kamar uba, mai tunani mai kyau, mai son a taimaki al'umma. Ƙara godiya ga gwamna da ya tsaya tsayin da ya zama mikiya mai hangen nesa, ya hango mana Salim, ya zaɓo wani sha matsayin ciyaman na Kano Municipal. Akwai abubuwa suke bujurowa a municipal, sai mu ce wa 'yan municipal albishirinku, yanzu ko ina sola za a sa, sola sola a ko ina. Sannan bugu da ƙari, bayan sola da za a sa, sannan bugu da ƙari za a yi ƙoƙari a ga an gyara asibiti. Yanzu ba za mu fara da asibitin shari'a, sannan za mu cimma duk wani asibiti da muke municipal, domin empowerment da allowances za a ba wa mutane, da taimakon kuma Bashir Sanata, jajirtaccen mutum wanda ni tun da nake a duniya ban taba ganin dan halaka wanda yake kishin talaka. Kullum ina kake taimakon al'umma. Fa Bashir Sanata, saboda nagartarsa da jinkan al'ummarsa, yan jam'iyyar da ba jam'iyyar NNPP ba, yan adawa ƙaunarsa suke, ba shi da yan adawa. Na ji wani ana ce masa Garzalimi ko Obasanjo, kai waye za a baka cibiyar siyama a shirin ka? Kai hankali da kanka, wallahi mu ne sa'anninka a siyasa. Kwankwaso kakan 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 ka ne a siyasa. Ka fitar daga idan mu rufe, za mu shafe tarihin ka a siyasar Kano. Sannan na ƙara yabawa Umar Haruna Doguwa, ya gama da ilimi, sannan kuma gashi ya dawo ɓangaren ruwa. Shine ruwa matsalar mu yanzu, ana ta aiki akan ruwa ba dare ba rana.
Aminu Filas Tukuntawa kenan, lakabin zakin Kwankwasiya. Kwankwasiyar da salon kamun ludayin take shan martani ta bakin tsohon kwamishina Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso.
Abinda na tsammani, maimakon in ji kwamishinan yaɗa labarai ya fito yana an kafa kwamati, kamata in ji an ce mai girma gwamna da kwamishinoni da shi kwamishinan yaɗa labarai sun je sun yi ta'aziyya ga waɗanda suka mutu a wannan guri da kuma jaje ga waɗanda suka samu raunuka, sannan kuma su ɗauki watan kwamishina na ayyuka da kuma kwamishina na land, kamar inda ake zargi, kuma mun ji sun faɗa da bakin su cewa ba zargi ba ne, cewa ma'aikatar ƙasa da ita aka zo aka yi da jami'an tsaro wannan abubuwa marasa daɗi. Su je su gani, su kuma gaya wa wannan ma'aikatu lalle lalle su ɗauki lissafi a biya mutane diya wanda za su tashi daga wannan guri su gina gurarensu inda aka rusa musu, kuma su ba su haƙuri. Abin takaici, kwamishina ina gaya wa mutane an kafa kwamiti. Shekara guda an kafa kwamiti na sanda aka yi zanga-zanga, an yi abubuwa marasa daɗi, an lalata kayayyaki, har ma ana zargin cewa ɗaya ko biyu sun mutu a nan gaban gidan gwamnati. Kowa ya san wannan. Aka kafa kwamiti, yau shekara guda, me aka yi na kwamitin? Kuma kamar inda muke faɗa, Abba ya ji tsoron Allah, akwai lahira. A tafi aje a ba mutanen nan haƙuri. Duk batun maganar kwamiti a ce ai kaza, abin kaico ne da abin tur. A je a tabbatar da an biya mutane diya wannan ta'adi da aka yi musu, wanda suke asibiti gwamnati ɗauki nauyinsu, shine ake ƙauna al'umma. Ina rahoton kwamitin shekara guda na wanda aka lalata kayayyaki har da kwamfuta sama da ɗaruruwa, wadda gwamnatin tarayya Bola Ahmed Tinubu ya kawo za a ɗauki matasa aiki sama da ɗaruruwa? Ka sake jin labarin yanzu ne za a zo a sake mana maganar kwamiti. To ni ina kira ga al'ummar jihar Kano, mun faɗa muku a baya shekara da shekaru, ka a zaɓi gwamnatin nan, ka a yadda da su, ba sa ƙaunar ku, ba san su kuke ba, ba san duke ku suke ba, lalata kaya suka zo, amma gashi dai ana gani. To muna daɗa yiwa waɗannan mutane ta'aziyya da jajantawa, amma lalle gwamnati ba magana kwamiti ba ce, kuskure kuma gwamnati ce ta yi, in za ta gyara ta gyara. Wai amma an zo wai wani a ce wai an yi doka kada a riƙa tofar da yawu, in ka biya za ka biya 25,000. To ai Kwankwasiya ne suke da matsala, domin an kafa gwamnati an ki taimakon su, yawu ya taru, din da suka je tofar da yawu suke ai ta kama.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara a gwamnatin Gandujiya. A jam'iyyar ta APC da Abubakar Babba Tarauni ya shigo da faɗin mai kamar zuwa kan aika dangane da siyasar Honorable M Nasir Ja'oji.
Irin abubuwan da suke shigowa na alkhairi a karamar hukumar Tarauni, ba abin da zamu ce sai dai mu gode ma Allah. M Nasir Ja'oji abin ayaba man ne. Mu ɗan karamar hukumar Tarauni, ko ina sako da lungu M Nasir Ja'oji abin alheransa shiga yake sako da lungu har da wajen Tarauni a jihar Kano. Babu abin da mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah riko da hannunsa.
Wai me a ƙaramar?
Abin da ya ayi abubuwa da yawa. A yau ma ina gaya maka gashi ya zo da wani abin alheri na scholarship ɗaya mutum har mutum 20 sun samu damar fita ƙasashen za su yi karatu. JAMB mutum 1000 a ƙaramar kuma Taronin, kowace mazaɓa mutum ɗari ɗari. Ai shi ma abin ai ba mashi ne. Ai ba abin da zamu ce, ai irin wa'annan mutane muke so mu ƴan ƙaramar kuma Tarauni. Ai yanzu M Nasir shi yake bin bashi ba muke bin sa bashi ba. Idan mutum yayi abin alheri, su mutane su sun tabbatar da waye wanda ya kamata. Su mutane su yanzu za su yanke hukunci, lokaci kuma zai nuna. Amma ƙaramar hukumar Tarauni ba abin zamu ce da M Nasir Ja'oji sai dai Ubangiji Allah riko da hannunsa, Allah ba shi abin da yake nema. Wannan irin abin arziki da yake samu na ƙaramar hukumar Tarauni, ba abin zamu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah riko da hannunsa, Allah ba shi abin da yake nema. Ubangiji Allah nuna mana mu ma ramar da zamu saka mata da alkhairi da alkhairi akan abin da
Abubakar Babba Tarauni ɗan jam'iyyar APC. APC da Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke wasu jawabai lokacin wani taron jam'iyyar a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
A wannan gida wanda ake kiransa da gidan bulo, wani kuma suke cewa gidan gona, wanda aka zo domin yin taron jam'iyyar APC, gashi maza da mata, manya da yara, kowa ya zo. Haka ne? Kowa ya shigo wannan gida. To gashi mun ga tawaga tana ta tahowa, ga Abdullahi Ɗayyabu GT wanda yake a mazaɓar Tsakuwa, shugaban ƙungiyar APC Yusuf Bangat a mazaɓar Tsakuwa, ya shigo da motoci da babura da dukkanin ɗumbin jama'a. Haka ne? Na gano Mustapha Fari wanda ya tare Zaria Road saboda ɗimbin jama'a. Akwai sarkin yaƙi Tamburawa wanda shi ma ya shigo da tawagarsa ta gidan Madari, wanda yake akwai Bala Salihu, akwai Alhaji Ubantulu, akwai Aminu Bati, Amingos. Haka ne? Akwai Honorable Salisu Sa'adu Lili wanda ya taho daga cikin mazaɓar Gujiya. Akwai mazaɓar Dosan wacce ta taho da tawaga ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kasim Bako da su ɗan Audu, maza da mata ga ina sun shigo. Wannan taron ya nuna mana cewar Madari da Maliya da Ci da Matage shi za a yi 2027. Haka ne? Jam'iyyar APC ita za ta ci zaɓe, ita za a yi a jihar Kano, a Dawaki da Warawa. Akwai Jawad Ahmad mai kyauta wanda yake shigo da jama'a sa, gayi nan na ga matasa suna ɗaga shi sama, suna ɗaga kwali, suna 2027. Akwai malam malam wanda yake a gidan Matage, shi ma ya shigo da jama'arsa a matsayinsa na sakataren Maliya Madari Matage 2027. Yan midiya SAS da shi da Yankis wanda suka fito daga gidan Alin Kano a madadin Alhaji Garban Kore, Allah isaka muku da alkhairi. Akwai Sufa da tawagarsa daga unguwar Duniya, Sufa mai sai da kaji, Allah isaka maka da alkhairi.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.